فللأمجاد بانيها ومن
Tambaya ta 40: wasu daga cikin matakai da aka bi wajen yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan matakai, kamar yadda za mu ji matakin wahayi ɗaya, biyu, uku da makamancin haka. Ibn al-Qayyim yake cewa yana daga cikin step na farko da aka bi wajen yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi shine mafarki na gaskiya. Domin ya zo a cikin hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, mun karanta hadisin a baya, yake cewa farkon abin da aka fara wa manzo Allah da shi, ma'ana aka fara manzo Allah da shi wajen wahayi shine wannan mafarki na gaskiya. Mun karanta wannan a baya. Na biyu, mataki na biyu da ake manzo Allah wahayi shine a mala'ika Jibrilu yakan iya zuwa ya jefa wa manzo Allah wani bayani ko wani wahayi a zuciyar manzo Allah. Kawai sai ya jefa masa wannan al'amarin a cikin zuciyarsa ba tare ma da ya gan shi ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah ya ce hakika Ruhul Qudsi, mala'ika Jibrilu kenan, ya kasance yana yin busa a cikin zuciyata. Ya zo ya yi busa a cikin zuciyata, daga cikin abin da ya mun busa cewa ba wata rai da za ta mutu face sai ta cika ta cinye arzikinta. Kaga wannan yana daga cikin dalili ko step, misali na step ɗin na biyu, yanda mala'ika yake iya zuwa ya manzo Allah busa a cikin zuciyarsa, ya sanya masa wani abu a cikin zuciya na wahayi ba tare ma da ya gan shi ba. To a ciki sai manzo Allah yake cewa wata ran mala'ika Jibrilu ya zo ya sanya min a zuciyata, ya yi busa a cikin zuciyata akan cewa ba wani rai da zai mutu face sai ta gama cinye arzikin wannan da ma'ana arzikin da Allah ya ɗora ko ya kaddara mutum. Sannan a cikin hadisin yake cewa ku ji tsoron Allah ya ku mutane, ku kyautata wajen neman abinci, domin ba wani wanda zai mutu sai ya gama cinye arzikinsa. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito shi. Mataki na uku da ake bi wajen yi wa manzo Allah wahayi shine an kasance ana kwatanta mala'ika a gare shi ya zo masa a siffan mutum sai ya masa wahayi su tattauna da shi. Kamar hadisin da ya zo a cikin hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa bayan an tattauna ya zo da fararen kaya da baƙaƙen gashi, ba alamar tafiya a tare da shi, yayi kaza yayi kaza, daga ƙarshe yake cewa shin ko kun san waye kuwa ya zo duk yayi min wannan abubuwa na tambayoyi na bashi amsa? Suka ce Allah da manzansa ne kaɗai suka sani. Sai ya ce to fa mala'ika Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku addinin. To kaga wannan shine step na uku, akan iya turo mala'ika a siffan mutum ya yi masa wahayi. Wannan Muslim ya rawaito wannan hadisi. Step na huɗu, mataki na huɗu da ake yi wa manzo Allah wahayi shine.